يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la yaskar qaumun min qaumin, kada waɗansu mazaje su yi izgili ga waɗansu mazaje, asa an yakunu khairan minhum, mai yiwa su waɗanda ake musu izgili ɗin, ake musu dariya, ake musu ba, aka ɗauke su ba da matsayi ba, su kasance su ne mafiya alheri sama da masu izgilin, sama da masu aibata su ɗin, sama da masu musu gori ɗin. Wala nisa'un min nisa'in, kada waɗansu mata su yi wa waɗansu mata dariya, su yi musu izgili, su yi musu shewa, su aibata su, asa an yakunna khairan minhun, mai yiwa waɗanda ake wa dariya ɗin nan aka aibata su su zanto su ne ababen ƙauna a wurin Allah sama da waɗanda suke yi musu. Wato dai kar ka daina ɗan uwanka musulmi, kada ki raina ƴar uwarki musulma, kada ku raina ƴan uwanku musulmi ku maza, haka kuma mata kar ku raina ƴan uwanku mataye musulmai, ko da kuwa suna da ƙarancin matsayi a cikin mujtama, a cikin society. Mijinta ya zanto ba mai matsayi ba, ta zanto tana tafiya da silifas, ta zanto tana tafiya da atamfa yar UNTL a Kaduna ko KTL, ke kuma kina sa wani lesi na bunƙasa da kasaita da wani yadi mai tsada. Kada wannan ya sa ki yi wa waccan girman kai, ko dan kina matar wani sarki, ko kina matar wani gwamna ko kwamishina, kar wannan ya sa ki yi wa matar talaka kallon raini, kallon wulakanci, kallon hadarin kaji. Mai yiwa Allah ya fi ƙaunarta sama da ke. Haka kai ma dan kana da wani matsayi na sarauta, na mulki, da mukami, da kuɗi, da bunƙasa, kada wannan ya sa ka rinƙa wa sauran mutane kallon raini. Mai yiwa wanda ka raina ɗin nan ya fi ka matsayi a wajen Allah ta'ala. Wanda kake wa kallon hadarin kaji ɗin nan yana da babban matsayi a wajen Allah, amma kai baka sani ba. Shine la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Da haka hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzo Allah ke cewa rubba ash'asa aghbar law aqsama ala Allah la abarra. Yaso da dama za ka ga mutum kansa a cakuɗe, ko taje kansa bai samu sukunin yi ba, gashi cikin kura saboda talauci da wahalar rayuwa, amma law aqsama ala Allah la abarra, da zai yi rantsuwa ya ci bashin rantsuwa sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. Inda zai rantsa ya ce wallahi yau za a yi ruwa, sai Ubangiji ya aiko girgije ko yayyafi a yi na minti 5 dan kar wancan kafara ta kama shi, saboda matsayinsa wajen Allah. Amma gashi ba kowa ba. A wata rubaya wadda ba Bukhari ba ya ce rubba ash'asa aghbar madfu'in bil abwab, irin wanda kila in ya zo zai shiga wata ƙofa ko wani ofishi zai ce kai malam mai kake nema, ko ma baya. Amma da zai rantsuwa sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa saboda matsayinsa. A cikin mata ko ya ce rubba kasiyatin fid dunya ariyatin yawmal qiyamah. Daga cikin masu takama da ado da lace ko wata atamfa mai tsada ko wani yadi mai alfarma, ranar tashin kiyama za a tashe ta tsirara. Ashe kar ki raina yar uwarki musulma, ki kaunace ta, ki ja ta kusa da ke. Kar ka raina dan uwanka musulmi, ka kaunace shi, ka ja shi kusa da kai. Amma a yau idan ka je wajen ɗaurin aure, in maza suka taru sai kaga wajen zaman mala'u daban. Ba yanda za a yi wa mutum ya zo wurin zama ya ga nan tabarmar talakawa ne, can tabarmar su wane da wane ne, ya kasance ya zauna cikin talakawa, yana ganin kaskanci dan shi ya sha bamban da su. Shi ko ladabin zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa kuma yadda yake kenan a ka'idarsa, lokacin da zai zo wajen zama ya samu jama'a suna zaune, ƙarshen abin da ya samu, ƙarshen fili da ya samu, rarar wuri a nan zai zauna, baya ƙetarewa ya ƙetarewa ya matsa lamba har sai ya shiga can gaba. To kai ma musulmi haka ya kamata kai. Yan uwanka suna zaune gefen tabarmar da aka bari ba kowa sai ka zauna. Idan sun karrama ka suka ce matso, an matsa dan ƙara matsowa, to sai ka matso.
Idan wani ya tashi ya ce zo ka zauna, kar ka zauna, ya saba ka'idar wurin zama. Haka manzon Allah ce kar wanda ya tashi ya bayar da wurinsa dan wani zai zauna. Kai kuma in wani ya tashi ya ce a zo dan gurin ka zauna ni na bar maka, kai kuma kar ka zauna. Manzon Allah ce ya tafassahu, a dan marmatsa. Kuma nassin Qur'ani ma ta tafassahu, ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa Allahu alladhina amanu minkum wal ladina utul ilma darajat. Wannan shine ladabin zaman tare. Duk wannan domin kar mu ga bambanci tsakaninmu da juna. Gashi a kusa mai ahlari ya kirgo haramun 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 wanda bai halatta ba mummuni, bai halatta ba baligi, bai halatta har zo wa ru'yatul fadli alal ghairi. Ganin kai kana da fifiko akan wani haramun ne, ganin ni mai mukami ne, ganin ke ce matar wane, ke ce wanta kaza, mai mukami kaza, mai matsayi kaza, mijinki kaza ne, babanki kaza ne, duk wannan ba zai miki amfani ba ranar tashin kiyama. Fa iza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Idan an yi busa cikin ƙaho ba maganan dangantaka, ba maganan dan wani jikan wani, ba maganar matar wani, ba maganan kanin matar wani. Fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Faman saqatat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wanda sikelin su yayi nauyi saboda ayyukan alkhairi, kaskantar da kai da tawadu'u, to irin waɗannan su ne waɗanda zaka samu almuflihun. Amma wa man khaffat mawazinuhu fa to wannan fa ulaika allazina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Allah maɗaukaki ya tsare mu. Dan haka ake son mutum ya zanto mai kaskantar da kai. Manzo Allah ce mai girman kai ba zai shiga aljanna ba. Ko da gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai in akwai a zuciyarka ba za ka shiga aljanna ba. Sai wani sahabi ya ce a'a, muna so mu ga mun sanya riga mai kyau, wando mai kyau, takalmi mai kyau, shin wannan bana cikin girman kai? Sai manzo Allah ce a'a, wannan ado ne, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ubangiji ta'ala mai tsafta ne yana son masu tsafta, Ubangiji ta'ala mai ado ne yana son masu ado. Babu laifi ku yi tsafta. Yace abin da ake kira da girman kai shine basarul haq, a faɗa ma gaskiya ka ki karɓa, wa ghamtun nas, da yi wa mutane kallon raini, wannan shine girman kai. An gane ko? La yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Allah ce wala talmizu anfusakum, kada ku aibata kawunanku. Abin nufi kar ku aibata junanku, domin in ka aibata ɗan uwanka musulmi kamar ka aibata kanka ne, saboda ka'idar innamal mu'minuna ikhwa. Idan kin aibata yar uwarki musulma kamar kin wulakantar da kanki kenan, saboda ka'idan innamal mu'minuna ikhwa. Shi yasa Allah bai ce kar ku aibata wani ba, sai ce la talmizu anfusakum. Dan in ka zage ni ka zage kanka kenan, in ka aibata ni ka aibata kanka kenan, in na aibata ka na aibata kaina kenan, in kin aibata ta kin aibata kanki kenan. Shine la talmizu anfusakum, kar ku aibata junanku. Allamzu a larabce wato shine aibata mutum ta hanyar harshe, kamar yana zuwa ka nuna shi ka ce gashi nan wani na zuwa, ka ambata da harshe gashi nan wani na zuwa, kana da shi kafin ya zo, ko ka faɗa masa ba'a, ka yi masa ba'a, wani ai babbar kafa gare shi, wani kan ai dogo ne zololo, wani kan ai dan gajere ne kudda shi, wanda kan kin ganta wata yar kudda ita ke da Allah gafara, da sauran maganganu irin wannan. Wannan shine allamzu, la talmizu anfusakum. Sai Allah kuma ce wala tanabazu bil alqab. Malamai na bambance tsakanin alhamzu da allamzu, da cewa alhamzu shine yin abin a aikace, kamar kifta ido, wani na zuwa ka dan kifta ido ga wannan na zuwa, ko ka dan yi nuni da baki ga mutumin nan, eh kin ganta nan da wata kodaddiyar atamfarta, ka san mata suna haka musamman a gidan biki, kin ganta nan da wani takalminta, ai naira 500 ake sayar da shi, yalla kula da ita bera kawai malam. Irin wannan wato da a aikace kenan. Allamzu kuma wato ta hanyar harshe, aibata mutum ta hanyar harshe, alhamzu abin nan, to wannan gaba ɗayansu kuma ayyuka ne na sabo. Shi yasa Allah ce wailun likulli humazatin lumaza. Humaza sifa ce ta mubalaga na mutumin da ke aibata mutane ta hanyar ishara da hannu ko kyafce ko kuma to nuni da baka, ga wani nan, ga su wancan nan, ga kaza. Lumaza mai aibata mutane da baka, dandanan yawa wannan ba'a, kamar irin yan gambara kenan, yayi maka zambo yayi ba'a. To Allah ya ce wailun, wanda wailun ɗin nan wadin fi jahannam, wani rami ne na wuta cikin wutar jahannama. Aka ce li kulli humaza, da mai da ya tabbata ga dukkan mai yawan aibata mutane. Lumaza Mai wato ainihin aibatawa da baki, humaza ko mai aibatawa a aikin su kenan. Sai Allah ce wala talmizu anfusakum. Sai kuma Allah ce wala tanabazu bil alqab. Yana daga cikin allamzu din. Kun ji fa Allah ce allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minin. Wani yayi sadaka da dukiya mai yawa sai ka ce ai riya ce. Ya wannan masu kuɗin da gana gina wani masallaci ana wani kaza duk riya ce. To kaga wannan aibata mutum kenan. Sannan idan wani ya ba ɗan kaɗan ka ce kada Allah ka ji ana magana manya manyan maganganu, kai ka kawo wata naira ɗaya, wata ya gigge naira, shi ma duk wannan zai shiga ciki, aibata mutum kenan. Sannan daga cikin su akwai wanda Allah ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, daidai da rabon zakka idan manzon Allah ya ba wani ya hana wani, wanda aka hana sai sun yi da manzon Allah. A yau ma duk ba akwai irin wannan ba. Kaga duk wannan yana nuna mukami bakunan mu. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. At-tanabuzu bil alqab akan ce wato ainihin shine jifar mutum da sunan da baya so. Za mu fahimci wannan in mun koma hadisin Abu Dawud, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, galibi mutanen Madina suna da wata al'ada, ba wanda yake da suna ɗaya, daga mai suna biyu sai mai suna uku. To manzon Allah bai sani ba suna ɗayan shine na gari, na biyun na banza ne, da na ukun duk sunayen banza ne. To amma ana kiran mutum da su, sai ya zo sai ya kira mutum da sunan da ba shi ba ne ba, sai aiwa manzon Allah da ce kai wannan suna aiwa da baya so, in yi zai fice. Sai a to ba sunansa ba kenan kuke kiransa, a ce ai wannan sunan na banzan ne, ga na kirkin nan gurin. Sai Allah ya saukar da wannan aya wala tanabazu bil alqab, ku daina jifan juna da lakabi mara kyau. Shi lakabi in mutum ya yarda da shi in kiyarsa ce babu laifi. Kamar a ce Muhammadu fari, Muhammadu baki, Muhammadu dogo, in yana son dogon baya fushi idan an faɗa, babu laifi. Laraba fara, Laraba baka, in tana son bakar ko farar in an faɗa ba ta damuwa, babu laifi. Amma lakabin da duk mutum baya so kuma ya kasance an faɗa masa, to wannan ya zanto at-tanabuzu bil alqab. Wala tanabuzu bil alqab. Bi'sa ismul fusuq ba'da al-iman. Suna na fasikanci ya munana bayan an yi imani a rinka kiran juna da sunan fasikanci. Ka ko ɗalibai akwai irin wannan, duk wanda kuka yi sakandare tare ko firamare ko har aka zo jami'a, sai ka ji akwai sunayen banza da ake kiran juna. Wani baya so, saboda ka'idar ɗalibta sai an samu wannan kakaci da wasa da juna. Yo ɗalibi malamin sa ma bai ƙyale shi ba. Wata rana na taɓa shiga aji na cewa ɗalibai ya suna na, suka ce Ja'far. Na ce a wannan suna na kenan wanda mahaifina raɗa mu, amma tsakaninku da Allah me yin suna na da ku ɗalibai kuka samu? Saboda ka'idar ɗalibai duk malamin su sun sa masa suna. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko ɗalibai maza ko mata, sai wannan ya kallo wannan, sai wannan. Nace wallahi na tabbatar kun samu suna, sai dai ban sani ba. Na san in zan shigo za a ce gashi nan, ba za a ce ga Ja'far ne zai shigo ba, wancan sunan za a faɗa. In na fita ma haka za a faɗa. Duk malamin makaranta ya san wannan, duk ɗalibai da suke ɗalibta sun san wannan. To duk lakabin da za a sa in mutum baya so haramun ne a kira shi da shi. Shine Allah ce bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman. Sai Allah ce wa man lam yatub, dukkan waɗanda ba su tuba ba, fa ulaika humuz zalimun, irin waɗannan su ne azzalimai. Ya bayyana gare mu cewa lalle wannan sura ta ansa sunanta suratul akhlaq, ɗabi'u na gari da halayya. Wannan fa kusan in ce mun yi rabi kenan, sauran na tafi. Da haka lokaci ya riga ya ja, sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.